Yau 29 ga watan Zulhijja, kamar yadda muka bayyana, za mu fara da saƙon mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad na uku, wanda tun jiya labari ya isa, ko kuma mu ce ya karaɗe Najeriya gaba ɗaya, cewa dukkanin al'ummar musulmi daga yau a fara duban wata na Almuharram, wato shekarar musulunci da za mu shiga ta 1447 kenan.
Haka ne. Sarkin Musulmi ba? Ji haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Na Almuharram. Haka ne. Da bakwai, haka ne. To kin san an ce shekara kwana.
Allah ya sa muna da rabo. Na'am.
Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, ji Bahaushe.
Haka ne.
Sannan a hankali wannan shekara ta 1446 ta shigo. Aka zo aka yi maulidi, aka yi azumi, aka yi ƙaramar sallah, aka yi babbar sallah.
Aka yi sallah, aka yi babbar sallah.
To gashi an yi aikin hajji an gama.
Haka ne.
Kuma Allah ya kawo mu ƙarshen watan Zulhijja. Za mu shiga sabuwar shekara ta musulunci ta 1446. Kin san tun lokacin da shi wannan da bakwai.
Da bakwai ba? Mm.
Tun lokacin da shi mai alfarma sarkin musulmi ya zo, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ya fito da wannan tsari saboda gudun rigingimu da ake samu idan azumin watan Ramadan ya zo.
Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Kin san mutane da yawa ba sa fito da rigima a harkar ganin wata sai watan Ramadan ya zo.
Sai watan Ramadan ya zo. Mm.
Wannan ne yasa shi mai alfarma sarkin musulmi ya fito da wannan tsari, duk wani wata na musulunci tun daga Almuharram ɗin nan sai an ce to yau ya cika, a fara duban fari, sai an sanar.
Na'am. Mm. Mm.
Da ba a faɗa.
Haka ne. Da ba a faɗa, gaskiya ne.
Da watan dai daga watan Sha'aban sai Ramadan.
Mm.
Shi za a sanar cewar Sha'aban kaza kuma Sha'aban ya ƙare, a fara neman watan Ramadan.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
To a yanzu wannan tsarin wato yana da kyau gaskiya.
Gaskiya kam.
Domin idan dai mutum ba musu yake so ya ba, irin kafirin musu da ake yi.
Mm.
Idan dai mutum yana son zama lafiya kuma ya yi biyayya ga hukumomi, to ya kamata a ce yana bibiya shi ma.
Gaskiya kam. Gaskiya.
Kuma dama bai kamata a ce musulmi kawai kai dai ka zauna sai dai a ce maka yau yau.
Yau nawa ga wata, ka zo kana tambaya kana cewa da Allah yau nawa watan musulunci.
Ta baki sani ba ma yanzu fa sai ki tara musulmi 10.
Ba su san watannin musulunci guda goma sha biyu ba.
Wani ma bai san ba wai watannin ba ma, in ka ce masa yau nawa gota, wallahi bai sani ba.
Mm. Da yawa.
In ban da ƙarshen watan ya zo sarkin musulmi ya ba da wannan sanarwar, ya ce a fara duban fari yau.
Mm. Mm.
Sai ce a wani ya ce ashe yau wata ya zo ƙarshe.
Yau kaza.
To sai Ramadan fa ya zo.
An fi riƙe yanzu na ce maka yau nawa ga watan Yuni.
An to ai saboda albashi ko?
Oho.
Wato wannan shi yasa kika ga sai watan Ramadan ya zo ai ta tafka musu. Ai ni ba zan yadda ba, ni sai na ga wata.
Subhanallah.
A'a ni ban yadda.
Mm.
To wannan ne yasa sarkin musulmi to da wannan tsari, kuma alhamdulillah tsarin yana aiki.
Mm.
Al'umma suna ba da haɗin kai, kuma akwai iyayen mu sarakuna waɗanda ta hannunsu ake sanar da irin wannan ganin watan, don su sanar da shi kuma a tabbatar da cewa yau kaza ga watan kaza.
Mm. Haka ne. Mm.
So muna fatan yau ɗin al'umma za su duba, idan an gani sai a sanar da hukumomi, a sanar da mai alfarma sarkin musulmi.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Idan gobe ne ya tabbata yau an gan shi, to ko gobe 1 ga watan Almuharram kenan.
Mm. Mm.
In kuma ba a gan shi ba, to kaga zai cika 30 kenan shi Zulhijja, sai Allah ya kai mu ranar Alhamis zai zama 1 ga watan Almuharram.
Zai cika 30 sai Alhamis kenan ba? Mm. To Allah Ubangiji ya sa mu shiga a sa'a.
Amin, amin, amin.
Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Amin, amin.
To labarinmu na farko da za mu duba a kai shine wani abu da na alhini da ya sami al'ummar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
Haka ne.
Wanda wannan ba wai sabon abu ba ne ba, ya faru a baya inda aka taɓo al'umma daban-daban da ke wasu jihohin ma.
Haka ne.
Kamar abin da ya faru a ranar Litinin, wanda ta kai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi Allah wadai da mummunan kisan da aka yi wa wasu matasa 'yan asalin jihar Kano guda biyu a Makurdi ta jihar Benue.
Haka ne. Haka ne.
Waɗanda aka yi wa kisan gillar sun kasance kuma 'ya'ya ne ga shehin malamin addinin musulunci Malam Ibrahim Khalil, ma'ana yana a matsayin baffansu.
Shi ke kula da su kuma baffansu ne.
Shi yake kula da su. Na'am.
Haka ne.
Wanda aka yi jana'izar su a babban birnin tarayya Abuja a jiya kenan.
Haka ne.
Babu shakka Baba Hukuma, wannan abu ya taɓa zuciyata sosai kuma da al'umma baki ɗaya. Ba wai kisan waɗannan bayan Allah ba, akwai kashe-kashe da ya faru daban-daban daban-daban wanda shahararren mai nazari kan rikice-rikicen yankin kudu da hamada Sahara Dr.
Gaskiya ne. Haka ne.
Bulama Bukarti shi ya ce asarar rayukan da ake yi a Benue ya kai a bayyana shi a matsayin ta'addanci.
Haka ne.
Don wannan tsagwaron ta'addanci ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan muka ɗauki abin da ya faru tun farko wanda ya tayar da hankalin arewa gabaki ɗaya na Uromi.
Haka ne.
Shi ne na farko ko? Wanda za mu iya cewa wanda aka yi shi mummuna, wanda kaga ƙone su aka yi.
Shi ne na farko. Wato gaskiya ne.
Tafi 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 aka zo na Plateau. Aka tafi na Benue ɗin nan.
Haka ne.
To wannan abu ban san.
Wato Hajiya Binta, in kika duba, ni yadda nake ganin al'amarin, abubuwa ne suke faruwa kashi-kashi, amma ba a ɗaukar mataki.
Mm. Na'am. Na'am.
Da bari in katse ka da na Kaduna.
Haka ne.
Wanda akwai baiwar Allah Wannan 'yan ɗaurin aure wannan ka gani shine na Plateau daga suka tafi daga Zaria.
'Yan ɗaurin aure ba? Haka ne.
To ga na Kaduna ma wanda akan motarsa ya tafi yayi dakon kaya ya tafi neman halak ɗinsa ne, wanda idan ba za ka manta ba na san ka ga labarin wanda mahaifiyarsa take kuka ta ce kwana 5 ya rage zai tafi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
Ya fita ya da ya fita ya dawo, a ya dawo wurin ta kai sau 5.
Haka ne.
Wanda shine yake ɗaukar ragamar su da iyalansa gabaki ɗaya. Ta yi kuka, ta yi kuka, wannan abun tausayi ne.
Wato Hajiya Binta, kamar yadda na fara faɗa, in kika duba kika ga yanayin babu daɗi. Kuma kisan waɗannan mutane da aka yanzu a Benue akan hanyar su ta zuwa inda za su ne neman abincinsu, babu shakka abin Allah wade ne, kuma abin takaici ne. Kuma abubuwan nan da suke faruwa, ni abin da nake gani ana sakaci matuƙa da gaske, ba a ɗaukar mataki. Yayin da ko aka ce ana abu ba a ɗaukar mataki, to za a ci gaba da yi. Yanzu misali, yau an yi wannan na wannan matasan da aka yi ranar Litinin, ba su ji ba, ba su gani ba.
Haka ne. Haka ne.
Matasa ne sun tafi neman abinci, aka zo aka yi musu kisan wulakanci. Amma har yanzu sai dai a ce Allah wadai. Kamar da kika faɗa ga abin da ya faru ga mafarauta a Uromi, jihar Edo, aka yi siyasa, gwamnan ya zo aka kewaya da namu gwamnan, aka je garin aka yi siyasa. Mutanen nan sun mutu, yawancinsu suna da aure, akwai wanda iya matan suna da juna biyu, wasu daga cikin su zancen nan da ake har sun haihu. Bana manta Muhasa rediyo da talabijin mun je har garin, an samu iyalan waɗannan mutanen da yawa suka ce duk alƙawarin da aka yi musu, har alƙawarin da mai girma gwamnan namu na Kano, ba ma na Edo ɗin ba, ba a cika ba, ba abin da aka yi musu.
Subhanallah. Gaskiya. Subhanallah.
Mutanen nan da aka kama, aka ce an kama, an ce za an kai su Abuja, an ɗora wa wani DIG, mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa, an ce shine mai kula, Bahaushe ne ma, an ce shine mai kula da wannan binciken. Amma har yanzu nan shiru kake ji kamar an shuka dusa. Babu wani labari da aka samu cewar mutanen nan an kai su gaban kotu, an fara hukuntar da su. Wanda mu a nan Kano, wannan kisan da aka yi wa DPO na Rano, yaran da suka yi wannan abun an kai su kotu, an fara saurara.
To ai 'yan arewa ne.
Eh, ina ji, eh, na sani.
Yau wasu a nan suka yi kuma a nan aka ɗau hukunci.
Eh, akwai su ma a jihar Nasarawa ta aiko da wakilci majalisar dokokin jihar cewar ba su yadda ba waɗannan matasa da suka yi wannan abu a Rano, lallai sai an hukunta su.
Na'am.
To kaga kafin ma su yi wannan maganar, an kwashi matasan nan wajen mutum 29, rundunar 'yan sandan Kano ta kai su kotu, yanzu aka shari'ar ake. Amma a yanzu wa zai gaya mana ina mutanen da suka kashe mana mafarautanmu a Uromi, a ina suke?
Ka gani? A ina zancen ya kwana?
A ina zancen ya kwana? Shin suna hani ne ko kuma a'a za a yaudare mu ne an sake su ne?
Ga na Zaria da suka tafi.
Wannan ita ce magana. Ga abin da ya faru a Plateau.
'Yar Filato ya gani ya tafi zai aura.
To an je ɗaurin auren nan, aka yi musu tara-tara, aka ƙona musu mota, aka ƙona su.
Ko suka tafi za su je sai an je ɗaurin auren nan aka kama saka musu kisan gilla.
Har yanzu nan na je dai kwamishinar yaɗa labarai ta jihar ta Plateau ta fito tana cewa gwamnan ma bai ce komai ba, amma kwamishinan ta fito tana cewa lalle za su ɗau mataki, za a yi bincike, za a yi waye. Haka ake yi, a ƙarshe abu ya lalace, abu ya sururuce, ya zama shirme.
To ba a gama jin zafin na Filato ba wannan abin ya zo ya faru na Benue.
Ba a gama jin to ga wannan ya zo ya faru saboda Allah. To ya ilahi, saboda Allah, gwamna ya fito ya yi Allah wadai, amma mai girma gwamna na Kano ba Allah wadai kaɗai za ka yi ba.
Matasa ba su ji ba, ba su gani ba.
Kana da babban haƙƙi a kanka, mutanenka aka kashe, ya kamata ka tashi tsaye haikan da mutanenmu na Uromi mafarauta da aka kashe, da waɗannan bayin Allah su biyu ko su nawa ne aka kashe su shekaran jiya a Benue a hanyar ta zuwa neman abinci.
Su su biyu.
Lallai ne mai girma gwamna ka tashi tsaye haikan, mun san ka kai jajirtacce ne, ka tashi tsaye ka bi haddin waɗannan mutane, ka bi mana haddin su.
Baba Huguma, ina dattijan arewacin Najeriya suke?
Bari ki ji Hajiya Binta, ai ni a fahimta ta, ai na sha gaya miki na cewar arewa mun samu matsala. Mun samu matsala, ba mu da jagoranci da shugabanci arewa. Har yanzu ina kan bakana, domin babu wani mutum arewa ƙwaya ɗaya da zai fito yau ya ce ya yi magana da makin da yawun al'ummar arewa ƙwaya ɗaya. Babu wani mutum da zai ce ya je ya samu shugaban ƙasa da magana arewa, matsalar arewa an tattauna, babu shi. Ko gwamnoni nan nake gaya miki, nake cewa gwamnoninmu ma a ƙarshe idan abu ya taɓa su ne ko kuma su ga abin ya zama siyasa, abu ya fito fili, sai a fito a rediyo a ce Allah wadai, sai a ce an samu shugaban ƙasa. Yanzu kwanan da muka yi magana, amma a ƙarshe me sai na je wai ƙungiyar gwamnoni ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar ina ne sun fito sun zauna sun ce wai lalle ne yanzu, wai a yanzu abin da suke so shugaban ƙasa ya ba su dama a yi 'yan sandan jihohi.
Wannan zai taimaka wajen duk wannan maganar siyasa ce.
Wannan ba shi ba ne.
Siyasa ce.
Gaskiya.
Maganar 'yan sandan jihohi da suke so a yi, gwamnoni suna so su yi ne don su yi amfani da su a wajen zaɓe. Magana kiran gwamnan da ya ga cewa zai samu matsala ya shigo da 'yan sandansa na jihohi ya yi abin da zai yi ci zaɓe.
Gaskiya.
Wannan ita ce magana. Amma ba maganar a tsaya a wai tsaron nan gwamnonin nan, duk gwamnan da ya zama gwamna a jihar Hajiya Binta ya san jiharsa ciki da bai.
Sosai.
Domin babu ƙauyen da bai je ya yi neman yaƙin neman zaɓe ba. Saboda haka duk wasu shakiyai a jihar wallahi ya sani.
Kuma rashin ɗaukan mataki, Baba Hukuma, shine yake daɗa ba su dama suke ganin cewar suna yin abu yana tafiya a bilis.
Ƙwarai kuwa.
To bari su yi, idan wannan gungu sun yi nasu, su kuma wancan sai su sake fito da tasu dabarar. To an dinga kisan 'yan arewa kenan, kuma ba don komai ba ne ake yin wannan abin. Ni Baba Hukuma a nawa hasashen ina gani ana yi ne akan 'yan siyasa. Ana ganin cewar bari abu ta kan musulmi, saboda ana ganin mu a ɓangaren musulmi suna da yawa, 'yan arewa suna da yawa, su ne waɗanda suka fi bayar da ƙuri'arsu. To bari a ta kisan su, a riƙa musu kisan ƙare dangi su ragu. In ya so idan aka tashi zaɓe a ce bari a ga.
Wato Hajiya Binta, abin da ke faruwa na yadda da ke, amma fa kin san abin da ke faruwa? Abin da yasa ake mana lalata arewa ko kuma mu musulmi ake taɓa mu, saboda mu muna da haƙuri, ba mu da shugabanci, ba mu da jagoranci, ba mai fitowa ya ƙwatar mana 'yancinmu da haƙƙinmu.
Subhanallah.
Wannan abin yana cikin abin da ya taimaka ake mana abin da aka dama. Amma wallahi na gaya miki, da a ce lokacin da aka yi wannan kisa na Uromi, waɗannan matasan da suka yi wannan shakkiyancin an kama su ɗin, da aka kama sun an ce an kama, amma an fara an zo an yi holin su. Ai ni na ba da shawara na ce a fito mana da su, a nuna mana su a gidan talabijin. Waɗannan su sai suka yi laifin nan, ana zargin su saboda an kai su kotu. Kuma a ringa nunowa a gidan talabijin cewa ga karar shari'ar, ana ci gaba da shari'ar, a faɗa a rediyo.
Eh, a riƙa gani ana ɗaukan matakin. Ta hakan zai sa masu shirin yi su kuka da kansu ba za su yi ba, ba za su yi ba.
Ana ɗaukar in aka ɗau matakin, wallahi da yawa wasu shakiyan masu niyyar yin wannan ta'addancin ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, amma an yi shiru, sai dai kawai a ce Allah wadai, Allah Allah wadai.
To ya kamata dai gaskiya dattijan arewa musamman da gwamnonin, aka ce dattijai su ne iyayen ƙasa.
Da gwamnoninmu. To.
Ai akwai dattijan suna nan a ƙasa.
Haka ne.
Ko?
Eh.
To ya kamata su tashi su farka daga barcin da suke yi, saboda abin ya yi yawa.
Gaskiya.
Kada a kai matakin da al'umma za su fara ɗaukar doka a hannunsu, wanda ba shi muke fata ba.
Ɗazu na ji Ɗazu na ji mutane suna ta bugo waya. Sharshin da Baba Hallire a gidan rediyo mu na Muhasa.
Na rediyo, na'am.
Eh, mutane, wato mutane hankali ya tashi ya jabunta. Suna ta yi waya, suna ta bayyana Allah wadai da alhini, suna cewa lalle gwamnati ta ɗau mataki.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kada mutane fa su fusata.
Muna fata, muna fata insha Allahu.
Su ɗau doka a hannunsu. Muna kira ga jama'a su yi haƙuri. A yi haƙuri, a bari doka ta yi aikinta.
Na'am.
Kada mu ɗau doka a hannunmu. Mu yi haƙuri, mu bari gwamnati ta mu an karar da ita, mu gaya mata, mu tilasta mata ta ɗau mataki.
A'a, ban da wannan.
Duk wanda ya laifi a hukunta shi daidai da laifinsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kada a ɗau doka a hannu. Ita dokar da doka a hannu ba ta da amfani.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan abin da ya faru a misali, ƙaramin misali a Rano, ai kaga bai yi daɗi ba.
Ba ta da hannu. Bai daɗi ba, bai wa al'umma daɗi ba.
Bai al'umma daɗi ba.
Gaskiya.
An zo an kashe bawan Allah, shi ma dai an kashe wani yaron misali. To amma kuma kun ɗau doka, maimakon ku bari a ɗau mataki akan shi DPO, tunda bai fi ƙarfin doka ba.
Yanzu dai muna sa rai insha Allahu gwamnati ta ji koken al'umma, kuma muna fata za a yi gaggawar ɗaukar mataki akan abubuwan da suke faruwa kuma a kawo ƙarshensa. Don ƙarshensa kwata-kwata muke so mu ga cewar an sai al'umma an sakan musu mara.
Haka ne.
Mutum ya fita neman kuɗinsa, ba lallai inda kake lallai sai a nan zaka zauna ka nema. Wani ba a nan Allah ya arzikinsa ike ba.
A'a.
Dole za a fita, dole na kudu za su shigo arewa, na arewa za su shiga kudu.
Gaskiya ne. Kuma ai Najeriya ce. Kowa yana da dama da mutumin Kano ya je Enugu, mutumin Lagos ya zo Kano, ya tafi Karau kuma Dogo ya zauna ya nemi abincinsa.
Najeriya ce, ƙasa ɗaya ce, ya shiga duk inda yake so. Yawwa, yawwa. To, Allah ya sa mu dace.
Haka yake. Gaskiya ne. Amin, amin.
To bari mu gangara ga wannan labarin namu na ɓangaren siyasa kuma, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce shi fa zaɓen 2027 ba zai kasance yadda aka saba ba.
Haka ne. Haka ne. To.
Wanda ya jaddada hakan zai zama wani sauyi ga Najeriya.
Ga Najeriya. To, in kin biki manta ba, zaɓukan baya an yi tun lokacin da aka yi maja ta zaɓen Muhammadu Buhari.
Na'am.
Aka zo aka kawo Muhammadu Buhari, babu abin da ba a faɗa ba.
Haka ne.
An yi maja a wancan lokacin, jam'iyyu irin su ANPP, irin su Labour, abin nan, Labour Party da irin su waye suka haɗu suka zama jam'iyya ɗaya, aka kafa jam'iyyar APC. To amma a ƙarshe abubuwa suka zo suka sauya, aka sami yanayin bai yi daɗi ba. Maimakon fatan da ake a samu canji a lokacin, al'ummar Najeriya kaf ɗinsu Suka tsani gwamnatin PDP a wancan lokacin.
Subhanallah.
Aka ce Jonathan shine kaza, tsohon shugaban kasa shine kaza, shine kaza, shine maye, shine waye, shine abubuwa suka zo ne aka raja'a gaba ɗaya, aka zo aka yi maja kaf Najeriya, da Yarabawa da Inyamurai da Hausawa da yan waye, duk aka yi maja.
Subhanallah. Mm. Mm.
Aka zaɓi Muhammadu Buhari.
Mm.
Aka zo aka zaɓe shi, abubuwa suna tafiya, ana ta tunanin za a yi maganin matsalolin nan.
Mm.
Abubuwa kullum sai ƙara lalacewa suke.
Mm.
A'a, to har ta zo Muhammadu Buhari ya sauka, abubuwa ba su gyaru ba.
To.
Har mutane ma suna cewa mu yame da mu zamanin gwamnatin baya, gwamnatin tsohon shugaba Ebele Jonathan.
To. Jonathan. To shi kuma gashi ya zo yi.
Aka zo shi kuma yanzu aka zo misali aka taho kan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Mm. Tinubu. Ƙasa Ahmad Tinubu. Mhm.
Aka zo aka gangaro. To su ma a yanzu 'yan adawan nan kuma bari in baki manta ba, ita wacce majar da aka yi, su mutanen da suka kafa APC sun fito ne daga jam'iyyun nan fa, har jam'iyyar PDP.
Mm. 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 Na'am. Dukkanin jam'iyyu na dukkaninsu.
Atiku Abubakar da muke magana, wanda shine mafi wanda ya fi kowa yawan tsayawa takara a Najeriya a yanzu, ya fito shi ma daga jam'iyyar PDP, ya ballo ya dawo, aka zo aka kafa APC da shi din.
Mm. Sosai. To. Mm.
Amma a ƙarshe aka rabu dutse hannun riga, barankan barankan.
Ta zo ta gaskiya. To.
To wato ni siyasar Najeriya tana bani tsoro, domin abin da ya sa kullum sai mu ce ai wane bai iya ba, mu muka iya.
To. Mm. To kuma kullum a hakan za a kasance, to haka za a yi ta tafiya ba a iya ɗin ba.
To yanzu Hajiya Binta dai gashi dai akwai hanyoyin da za a, amma to a yanzu misali gashi yanzu 'yan siyasa jagororin adawa sun sake haɗuwa ƙarƙashin, ba za a ce lema ba, a ce lema ba, kar a ce PDP ko ba ƙarƙashin lema ba, suna neman mumbari ko dandamalin da za su nema su yi takara don su ja su kada jam'iyyar APC.
Kuma akwai hanyoyin da za a bi a gyara. Sosai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ba a ƙarƙashin. Mm. Su kuma. To.
APC da su suka kafa ta dama, sai Nasiru El-Rufa'i, shi Atiku Abubakar, su suka kafa jam'iyyar ta APC.
To. Mm.
To amma ba ta yi musu daɗi ba, suka fice, suka yi uwar watsi, suka dawo yanzu.
Aka zo aka yi uwar watsi. Mm.
Yanzu ana neman jam'iyya da za a zo a tsaya a yi gangami domin a tunkari zaɓen 2027.
Mm.
Maganganun da Atiku ya faɗa, wato ban yi ba zan yi mamaki ba, domin shi a nasa ɓangaren yana ganin yana yin shiri, shirin da zai tunkari zaɓen 2027.
Mm. Mhm. Mm. To.
Kuma kowa ya sani dai dama shi Atiku ɗan takara ne na shugaban ƙasa.
Mm. Haka ne.
Duk jam'iyyar da ya je dama takara zai yi misali.
Sosai.
To ba abin mamaki ba ne da ya faɗi wannan magana, kasancewar mutumin da ya fi kowanne ɗan takara tsayawa takara ta shugaban ƙasa a Najeriya.
Mm. Shugaban ƙasa gaskiya.
Burinsa shine yana da shauƙi watakila na ganin cewar abubuwan da shi Bola Tinubu ke yi akwai gyara, ya kamata ya hau shi ma ya kawo gyaran.
Mm. Mm.
To amma ba a nan sakar mai ake cewa gizo yake sakar ba.
Haka ne. Ba a nan gizo yake saƙa ba. Mm.
Shi ma a nasa ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda dama shi an bar shaida cewar mutum ne wanda ya ƙware wajen lissafe-lissafe na siyasa tun kafin ya hau gwamnan jihar Lagos, tun kafin ya sanata, dama ya fara gina tunaninsa akan cewa yana so shugaban ƙasa.
Mm. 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 Na'am. Masha Allah. To. Mm.
Shi za ga lokacin da ya zama gwamnan Lagos, jihohin nan na Yarabawa, Osun, Oyo, Ogun da sauran jihohi su Ekiti, duk daga nan ya gina gwamnatin jihar Lagos.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ɗebo su daga yawa daga cikinsu irin su Lai Muhammad, irin su Abdurrauf wanda ya ministan na internal affairs na cikin gida, Abdurrauf Aregbesola, Aregbesola ke na Abdurrauf, dukkaninsu suna gwamnatin kunshin gwamnatin Bola Tinubu a lokacin nan.
To. Mhm. Mhm. Mm. Mm. To.
Ya gina gwamnatin, ya faɗar tunaninsa. Hausawa ma a ciki akwai wanda ya ɗiba, ba na manta Kabiru Alhassan Kabiru Alhassan nan da ya mana speaker a Kano, yanzu memba ne na House of Rep, majalisar tarayya, Bunko Ranar da Kibiya, yana cikin kunshin domin ya yi kansila a zamanin gwamnatin Bola Tinubu, ya yi kansila.
Hausawan mu dai. Mm. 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 To fa. To.
So haka ya ɗebo mutane, ko bayan wannan ya zo gina abin nan yaransa.
To.
Da yawa mutane suna faɗa masu fashin baki cewa zai wahala a Najeriya ka samu ɗan siyasa ɗaya da ya gina yara, yake da yara irin Bola Tinubu.
Mhm. Irin Bola Tinubu. To.
Saboda haka su Atiku suna da gagarumin aiki, domin Bola Tinubu yana da yara. Duk da wannan wahalar da ake ciki, ana neman canji.
Mhm. Mhm. To amma kuma baba hukuma, baka gani abubuwan da suke faruwa a arewa ta iya yiwuwa shi ya sa shi kansa Atiku Abubakar yake ganin cewa Bola Tinubu kamar ba zai sha ba, ba zai kai labari ba.
Na yadda da ke haka ne,
Kamar yanzu a labarin da muka kawo jiya, tsohon gwamnan jihar Kaduna ai Nasir El Rufa'i shi ma ya kawo makamancin wannan magana.
haka ne ya faɗa, har yake cewa kashi 91 na al'ummar arewacin Najeriya ba za su yi Bola Tinubu ba.
Jiya mun yi ta a wannan dandali. Mm. Arewan Najeriya. To.
Ai wannan ba abin mamaki ba ne, dama arewa ba za ta yi Tinubu ba.
Mm.
Kamar yadda ya faɗa din.
Amma fa da maganar namu su ma mutanen.
Amma matsalar ita ce, kamar yadda nake gaya miki, arewa ba ita ce Najeriya kaɗai ba.
To.
Kin gane ku? Ba ita ce Najeriya kaɗai ba. Kuma a ƙuri'ar arewa kaɗai ba ita ce take ɗora shugaban ƙasa ba.
Ba haka ba ma, baba hukuma.
A'a, ina kawo miki dalilai.
Hankalin mutanen namu, idan ba wani ƙwaran yunƙuri aka yi na sauya musu tunani, na fahimtar da su da ganar da su ba, to fa za a koma 'yar gidan jiya.
Shi nake gangaro miki.
Na'am.
Inda nake cewa su Atiku suna da babban aiki. Kin ga kamar yadda na gaya miki, Bola Tinubu yana da yara. Ya kafa yara a jihohin Najeriya 36. Babu inda babu sanata ko gwamna ko mataimakin gwamna ko wani mai faɗa aji, yaransa ne.
Na'am.
Kuma zaɓen Najeriya, ko muna so ko ba ma so, manya jagorori suna ba da gudunmawa wajen samun nasarar zaɓe.
Sosai.
Yanzu misali, lokacin a yanzu, kaga a nan Kano, Bola Tinubu yana da Barau Jibrin, sanata ne.
To.
Bola Tinubu yana da Ganduje, shugaban jam'iyya ne na ƙasa baki ɗaya.
To.
Zancen da ake, Bola Tinubu yana zawarcin Kwankwaso. Wannan shi ce magana, labarai masu ƙarfi daga majiya mai ƙarfi ta tabbatar mana cewa yana neman sa, zai iya bashi mataimakin shugaban ƙasa.
Babbar magana.
Wannan shi yasa ake ta wannan rigimar da Kashim Shettima da mutanensa da su Professor Zulum, gwamnan jihar Borno, ake ta kaiwa ruwa ana kaiwa tsaki, ana rigima akan cewar za a canja shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima.
To.
To yanzu misali, in siyasa nan ta tafi a haka, kin ga misali a yanzu a kaddara an ce an ɗau Kwankwaso ya koma APC.
Misali.
Ai Kano ta kare.
Misali.
Misali, babu adawa a Kano, alal misali.
Babu.
Babu adawa a Kano. To abin da ke gaya miki, ba Kano kaɗai ba, duk jihohin da ke gani na arewa da muke magana yanzu, kamar Kebbi, akwai irin su Bagudu, akwai sanatocin PDP guda uku, su Adamu Aliero. Adamu Aleron nan a zaɓen 2003, 2023, babu rigimar da basu ba da shi gwamna mai ci a lokacin nan Bagudu, wanda yanzu minista ne a gwamnatin Tinubu, da shi Alero wanda shi ne jagoran PDP a jihar Kebbi. Wallahi rigimar ta kai rigima, an yi kashe-kashe, an yi ba abin da ba a yi ba.
Subhanallah.
Amma kisa an mamaki, a yanzu Alero ya dawo PDP, a dawo APC, da shi da sanatoci guda uku na jihar Kebbi a PDP aka zaɓe su, amma sun dawo APC. So abin da ke gaya miki, su Atiku suna da aiki. Aikin da suke da shi ne, idan ba su haɗa kai, ƙuri'arsu an haɗe ta guri guda ba, Tinubu zai musu wuyar kayarwa. Akwai babban aiki a gabansu. Kuma musamman kwanan baya, bai fi kwana 3 ba, Dr. Hakim Baba Ahmed, mai bawa shugaban ƙasa shawara ne tsoho a gwamnatin Bola Tinubu, ya sauka domin ya shiga wannan majar. Ya fito yana gaya manema labarai cewa shi abin yana bashi tsoro, domin jagororin nan da suka zo ake so a kafa tafiyan nan, ya fuskanci akwai rarrabuwar kawuna ta fara shigowa cikinsu, saboda matsaloli abin da ya ce na son zuciya, da kowa yana son shi ne jagora, kowa yana son shi zai takara.
Kenan za mu iya cewa su kansu a junansu ba su ma sasanta kansu ba.
Akwai rarrabuwa tsakaninsu, Akwai matsaloli tsakaninsu.
To babban matsala, ba zan katse ka ba baba hukuma, ita ce ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ita wannan jam'iyya ta ADA ta wannan da suke so su yi haɗaka.
Gangara, babbar matsala. Tofa. Haka ne. ADA. Haka ne.
Ai akwai ma sharaɗin da kwata-kwata bata cika ta ba, don haka ba za ta yi mata rajista ba.
Haka akai.
To yanzu irin haka shi ga shi Atiku yayi wannan hasashe, ga kuma abin da INEC ta ce.
Haka ne.
Yanzu sai mu ce
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
To bari mu tsallaka To bari mu baka minti 2 saboda yanayin lokaci.
Abin da yake akwai, a'a, ba ni minti 2, Abin da ke faruwa shi ne, kin san ita harkar siyasa akwai kumbiya kumbiya da abubuwa da yawan da kai ba za ka san su ba. Wato ita kuma jam'iyya da ke ganinta, tsarin mulki ya shimfiɗa abubuwan da ake buƙata. Dokar zaɓe wata ba gyara ta ba tana nan, ita ce ta ba da dama a yi wa hukumar zaɓe ta yi wa jam'iyyu rijista. To waɗannan jam'iyyun da ke ganin su, dukkanin su ƙa'idodi suka bi da sharuɗa sannan aka yi musu rijista.
Haka ne.
To a yanzu halin da ake ciki, saboda gaggawar da su masu kafa ADA, jam'iyyar ADA, su Atiku, su El Rufa'i, gaggawar da ake yi maza a kafa ta don ta samu karɓuwa ma, ina ganin ma shi sa suka sa ADA, domin ka biyo a ballot paper, wato katin takardar da ake bayar a jefa ƙuri'a, ta zama ita ce ta ɗaya.
Ta farko.
Ta farko.
ADA.
ADA.
To.
So wannan gaggawa da suke shi sa akwai abubuwa da yawa ba su cimma ka'idoji ba. Ita kuma hukumar zaɓe, ko da gangan take yi ko ba da gangan take ba, Ko tana sane, ta yi lub tana jiran su.
To mu dai
Saboda haka ta sanar da su jiya. Shi kwamishinan, babban kwamishinan hukumar zaɓe mai kula da harkoki da wayar da kan jama'a ya fada sanarwa jiya ga manema labarai cewa jam'iyyar nan fa da ake kururuwa a kafata ADA bata cimma ka'idoji ba, bata cimma sharuɗa ba, saboda haka ba za su yi mata rijista ba.
Don haka ba za su yi mata rajista ba.
Saboda haka ya rage nasu yanzu su koma abin da ake cewa back to drawing board, a koma a sake lali
Babbar magana. Su je A je a cika wayannan ka'idoji.
A gani in za su ciku daga nan zuwa lokaci. Kuma akwai wa'adi da aka yanke, idan ba a rijista ba za a yi ba.
Subhanallah. To bari mu tsallaka ga ƙasashen ƙetare yau dai bari mu taɓo halin da ake ciki a Gaza da kuma Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta.
Lalle kuwa.
Ban sani ba hukuma me zaka ce mana?
Haka ne.
Na'am.
Wato kin san wannan gaba ɗaya magana ta tsagaita wuta.
Na'am.
Ai Donald Trump ne ya fara shan wahala. Magana kenan. Kin san ba su ɗauka cewar Iran, ba su taɓa tunanin Iran ta yi ƙarfin da yau Amurka za ta kai mata hari.
Za ta iya tunkarar ita ma ta rama ba.
Amurka ita ma ta rama ba.
Ta mayar mata da martani ba.
To ita kuma Amurka abin da ta manta, Donald Trump abin da ya manta, Amurka a Gabas ta Tsakiya tana da sansanonin soja, ta jibge sojojinta da yawa a waɗannan rukunin ƙasashen irin su Qatar da sauransu.
Subhanallah.
Sai suka manta. Ita shi kuma yanzu Iran ba sai ta kai hari har Washington ko New York ba. A'a.
Makarfafar take tunkara.
Makarfafarta, makogaranta shine waɗannan sojojin da suke zuwa na waɗannan sansanonin. Wallahi tallahi idan Amurka ta yi wasa sai Iran ta tashe su daga aiki gaba ɗaya. Ai abin da ya faru kenan lokacin da aka zo suka kai hari. To abin da na ji daɗi, kan Larabawa ya fara haɗuwa. Iran ta bugawa ta tuntuɓi Qatar, ta ce mata za ta kai hari sansanin sojan Amurka.
Alhamdulillah.
Qatar sai ta rufe jiragen, filayen jiragenta.
To.
Ta shirya.
To.
Ta ce ita ba ruwanta. Gashi dai sansanin na Amurka a Qatar yake.
A Qatar, amma ta janye hannunta ce ba ruwanta.
Bata kai harin ba ita Iran.
Bata hana ba kuma.
Bata rama, bata hana ba. Bata rama wannan harin ba da Amurka ta yi mata sai da ta tuntuɓi Qatar. Sannan ta kai mata wawan hari. Zancen da ake ina gaya miki ba su fito sun faɗa ba, amma ta yi wa Amurka barna. Abin da labari ya ishe mu shine lokacin Donald Trump yana cabinet meeting aka yi harin.
Subhanallah.
Nan da nan abu ya wargaje mal, aka tashi.
Subhanallah.
Hankalin sai tashi. Ba su taɓa tunanin Iran za ta kai wannan harin ba.
To yaya kake ganin wannan yarjejeniyar da ake son ƙullawa?
Yarjejeniya akwai lauje a cikin naɗi. Masu fashin baki da yawa sun faɗa.
To.
Babu yadda za a ce Hajiya Binta muna rigima ni da ke. Malam Aminu Muhasa sai ya zo ce zai mana sulhu. Sai ya ce amma ni in zauna, ke kuma kina tsaye. Kin kawo mun mari, ya riƙe mun hannu.
Subhanallah.
Ke kuma bai riƙe hannunki ba.
A to ya ce in ci gaba da kai harin kenan.
An ce to yanzu kaga ita Amurka, ita Iran ana kai hari, tana kai hari, ana kai mata hari. Sai aka ce wai Iran ta daina kai hari na kwana 9 ne ko kwana 10 ne, sannan ita kuma Isra'ila ita kuma ta fara aiwatar da nata tsagaita wutar yarjejeniyar.
Har tsagaita wutar.
Kaga kenan a kwanaki 10 suna so watakila ita Isra'ila a bata dama in ta kai harin ba ta yi laifi ba, saboda an ce banda ita yarjejeniyar a wannan lokacin.
Ita ma.
Amma Iran in ta kai hari ta yi laifi, saboda an ce ita za ta fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta.
Kenan akwai lauje cikin naɗi.
Kaga babu adalci, akwai rauni cikin naɗi. Abin da suka fuskanta ni a fahimta ta, an yi wa Isra'ila barna. Isra'ila bana jin tun da aka fa Isra'ila bayan yaƙin duniya ne, bana jin akwai lalatar da aka yi mata da harin da aka yi mata da barnar da aka yi mata da ya kai wannan.
An taɓa yi mata ɓarnar da aka yi mata wannan abun ba. To amma kuma ita ba ta ganin irin ɓarnar da take ragargaza a Gaza.
Aga wannan to ai kaga an ce wanzami ba a san jarfa a jabinta.
Haba.
Akwai mai fashin baki da yake cewa ko a yanzu Isra'ila ta iya shekara 50 bata murmure akan wannan barnar da aka yi mata ba. An lalata mata abubuwa da yawa, kuma an kashe Yahudawa ba ƙaramin kisa ba. Amma yanzu ga an ce mutum 25 an kashe ko mutum 30, amma a ce Iran an kashe mata mutum 250, mutum 500. Saboda kafafen yada labarai na yammacin duniya suna ƙarƙashin aljihun Amurka da Isra'ila. Yahudawan nan su suke da su, sai abin da suka faɗa suke faɗa.
Ba sa bari a fito da alƙaluma daidai.
Gaskiyar abin da ke faɗa sabon ne wannan shine magana.
Sosai.
Saboda haka wannan yarjejeniya Hajiya Binta akwai lauje cikin naɗi.
To Allah.
Kuma ita ma Iran ai ba yarinya bace.
Allah ka taimaki musulunci da musulmai.
Ta san ba za ta yadda da wannan abin ba, ba za ta yadda ba.
Allah ka taimake mu.
Amin, amin.
Allah kuma ya kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran da suka shige mana duhu.
Amin, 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 amin.